Tsaye shiryayye a cikin ku da zai yi fatali da wannan abin ya ce idan ba za a gyara ba zai bar matsayin gaba ɗaya, in ba za a gyara ba zai ajiye mukaminsa? Ba wanda zai yi wannan? Muna roƙonka ya Allah ka kawo mana sauƙin waɗannan masifu da suke damu. Domin tun hudubobin da muka yi guda huɗu da suka gabata ko guda biyar, mun faɗa cewa wallahi babu mai tsame mu daga wannan bala'in sai Allah. Don haka ba mu manta da wannan ba, muna nan muna gaya wa Allah, kuma wallahi Allah maji roƙo ne. Kuma na faɗa muku, na rantse da Allah, idan Allah ya karɓi addu'ar mu, ɗayan biyu za ta faru: ko dai su dawo su gyara, ko kuma Allah ya kashe su, wallahi tallahi ya kawo su ya dasa. Haka ne ko ba haka ba? To muna jira Allah zai yi ɗayan biyun nan wallahi in Allah ya yarda. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad da wasu daga cikin littattafai daga Jubairu dan Mut'im, Allah ya haɗa mu da Jubairu a Jannatul Firdaus. Jubairu dan Mut'im yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ya zama abubuwa guda uku su wofantu daga zuciyar musulmi. Na farko, ikhlasul amali lillahi, yin aiki don neman yardar Allah. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul Qayyim. Kada zuciyar musulmi ta wofantu daga yi saboda Allah, inji Jubairu dan Mut'im, inji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa munasahatu wulatil amri, sannan kada zuciyar musulmi ta wofantu daga yadda al'ummar shugabanninmu za su gyara matsalolinsu. Kar ka yadda zuciyarka ba ta riya maka ya za a yi, baka tunani, baka hankoro, baka aiki wajen shugabanni su gyaru. Walzubi jama'atul muslimina, sannan kada zuciyar musulmi ta wofantu daga lizumtar al'ummar musulmi. Duk inda musulmi suka tafi ka bi su. Inda duk kaga al'ummar musulmi sun fi yawa ta gurin, to kana gurin. Duk abin da ya zama na musulmi ne jama'atan, to kar ka zama shazi, kar ka koma gefe. A yi tare da kai matuƙar akan Allah da annabi da biyayyar Allah da biyayyar manzan Allah ake wannan abu. Kar ka yadda ka zama shazi cikin al'ummar musulmi. Ka zo da wata banzar aƙida kai kaɗai, ku 9 ko ku 10 ko ku 20 ko duk Najeriya ba ku wuce ku 200 ba. A zo a ce an ga wata, ka ce kai baka yadda ba, kai kaɗai ka sha azumi ko kai kaɗai ka yi sallah ƙwal a garin ku a anguwarku. Kar ka zama haka. Ka lizumci al'ummar musulmi a duk abin da ya taso wa musulunci. Abu Sa'id al-Khudri ya zo da ruwaya ingantatta daga Ma'aqalu dan Abi Yasari kuma Ma'aqalu bin Yasari daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu wani bawa wanda Allah madaukakin sarki zai bashi shugabanci, yastar'ihi Allahu ra'iyya, Allah zai bashi shugabancin al'umma, summa lam yahuttuha, sannan kuma ya zama bai kewaye wannan shugabancin nasa bi nushihi, da gyara wa al'umma ba, da damuwa da halin musulmi ba, illa lam yadkhulil jannata, face wallahi idan kiyama ta tashi ba zai shiga aljanna ba, inji Annabi Muhammad. Wannan hadisi ya zo da ruwayoyi daban-daban. Akwai ruwayar ma min muslimin ko ma min abdin yastar'ihu Allahu ar-ra'iyya thumma yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi al-janna, da dai sauran ruwayoyi. Amma a wannan ruwayar ya zo to ba wani musulmi da Allah zai ba shi shugabanci, wannan shugabancin bai dabaibaye ta da nasiha wa al'ummar musulmi ba, Annabi Muhammadu ya ce face wallahi idan kiyama ta tashi ba zai shiga aljanna ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa akan harshen annabawa suwa sun kasance masu nasiha ga al'ummominsu, kamar yadda ya faɗa akan harshen Annabi Nuh da harshen Annabi Salih da wasu daga cikin annabawa. Ina fata an fahimta. Da wasu daga cikin annabawa cewa haka ainihin wato suke suna nasiha wa al'ummarsu, kuma suna yana daga cikin ɗabi'arsu ba sa barin duk wani abu da zai zama na nasiha ne gare su.
Wannan ta sa a Ubangiji subhanahu wata'ala ya kallafa mana cewa dole ne mu zamanto masu shiga da fita a cikin abin da ya shafi al'ummar musulmi. Allah ya ce laysa 'alal du'afa'i wala 'alal marda, babu laifi akan masu rauni da marasa lafiya, wala 'alal ladina la yajiduna ma yunfiquna, ko kuma waɗanda ba su da halin abin da za su ci ko su sha ko su guzuri na tafiya yaƙi da shi. Harajun, Allah ya ce ba wani laifi akan su in ba su je yaƙi ba. Amma sai Allah ya sa sharaɗi, ya ce idza nasahu lillahi wa rasulihi, idan sun zama masu nasiha ga Allah da manzan Allah, ma'ana idan sun zama masu cikakkiyar biyayya ga Allah da kaɗaita Allah da bauta da aƙidun musulunci da tsantsar bin sunnar Annabi Muhammadu, to idan suna da rashin lafiya ko kuma talauci ke ba su je yaƙi ba, Allah ya ce babu laifi a karansu. Karanta Suratul Tauba. Ya ku yan uwana masu albarka, wannan huɗuba tana da tsayi ƙwarai da gaske, domin gaskiyar magana ba ta ƙare ba, domin akwai ma'anoni da yawa da malamai suka bawa wannan hadisi, kuma yana ɗauke da matsalolin da suka shafi wannan zamanin namu da wannan al'amari namu da muke ciki da hali da yanayi da muke ciki. Don haka ba za mu gushe ba muna karanto wannan maganganu da al'imamu Ibn Rajab Alhambali ya yi a cikin wannan littafi, a kuma cikin wannan hadisi, sai mun kwalkwale duk abin da ya faɗa insha Allahu ta'ala, ko da kuɗuban nan ku za ta kai mu guda 10. Muna addu'a abin da muka ji Allah ya ba mu ikon aiki da shi, wanda muka kuskure ko muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko ƙarancin bincike, da ni da ku, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Allah ya karɓi ayyukanmu tare da cewa ba wasu ayyuka ba ne masu girma, ba masu ayyuka ba ne masu wata kima ko wata martaba, amma muna roƙonsa shine mai karɓa ko mai kankanta. Allah ka karɓa mana abin da muke ya Allah. Allah ka yafe mana matsalolinmu ya Allah. Allah ka fitar da mu da al'ummarmu daga cikin hali da fatara da talauci da muke ciki ya Allah. Allah ka tabbatar da zukatanmu, ka tabbatar da gaɓoɓinmu, ka tabbatar da aƙidarmu akan aƙidar musulunci da kaɗaita ka da bauta. Mu mutu muna masu imani da kai ya Allah, mu kuma cika da kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa aljanna da zama komar mu, Allah ka haramta wutar cin naman jikin mu ya Allah. Muna roƙonka ka sa ka ƙara lafiya da zaman lafiya a cikin mu. Allah ka tarbiyyanci ƴaƴanmu, Allah ka tarbiyyantar mana da iyalanmu da matanmu, ka sa albarka a cikin harkokinmu na kasuwa ya Allah. Ya Allah ka azurta mu da halal a duk inda za mu shiga ko za mu fita ya Allah. Ya Allah, duk mai bin al'ummar musulmi da sharri a Najeriya ko a duniya, Allah ka yi mana maganinsa ya Allah. Ya Allah, duk mai bin musulunci da sharri a Najeriya ko a duniya, Allah ka yi mana maganinsa ya Allah. Ya Allah, duk wanda yake son al'ummar musulmi ta zauna lafiya, Allah ka haɗa mu da alaƙa da shi ya Allah. Allah ka agaje shi ya Allah. Allah ka tallafe shi ya Allah. Allah ka bashi gudunmawa a cikin hankoransa ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله تبارك وتعالى.